Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya gabatar da kasafinsa na farko kuma na shekarar 2024 da ke tafe a zauren masa dokokin jihar. Kasafin da ya kai sama da naira biliyan 458, wanda zai mayar da hankali a yankunan karkara. Kasafin da ya ɗoro akan faɗaɗar tattalin arziki da bunƙasa yankunan karkara ya ware kaso mai tsoka a karan farko a fannin noma. Gwamna Uba Sani ya ce ba su kaɗai suka yi aikin wannan kasafin ba, sai da suka gabatar da taro don jin ra'ayin jama'a game da kasafin.
Da harkar noma da harkar tsaro a gaba, kuma mun san cewa wannan shine abubuwan da zai kawo ci gaba al'umma da kuma jihar mu gaba ɗaya. Kuma shi wannan kasafin kuɗi ya ba da ƙarfi ne akan tattalin arziki da kuma ayyuka a karkara. Shi yasa ma muka nuna cewa kafin mai wannan kasafin kuɗi, sai da muka zauna da al'ummar jihar Kaduna masu ruwa da tsaki, suka ba da gudunmuwarsu, sannan muka koma muka gyara kasafin kuɗin nan kuma kashi. Kasafin kuɗi ne wanda ba mu kaɗai muka yi ba, ba kuma majalisa kaɗai za su yi ba, har ma da mutanen jihar Kaduna mun kira su sun zauna, mun zauna da su. Abin da suka ba da shawara, muka yi taro na town hall meeting, mun saka abin da suka ba da shawara, kuma Allah ya za a yi aiwatar da wannan kasafin kuɗi mu tabbatar da cewa duk talakan da ke jihar Kaduna wani su karkara, kowa ya amfana da al'amuran ci gaba.
A nashi ɓangaren, ɗan mai wakiltar al'ummar Jaba kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai na zuwa Masar, Honorable Mara, ya ce za su baiwa Gwamna Uba Sani cikakken goyon baya.
Yau talauci da ake samu da barazanar insecurity da ake samu, wata rana takan tashi ne a rashin biyan buƙata. Idan an kashe yawa, idan an je an kai projects a kauyuka, an implementing, yana kan zuwa da benefits da dama. Matasa za su samu aikin yi, masu talla za su yi tallan su, kuma za a transforming kauyukanmu, kuma yakan rage yawan mutanen da ke barin kauyuka suna zuwa birane don neman abin yi. Mu muna tunani idan mun ba shi goyon baya ya yi nasara ga wannan budget, insecurity ma da muke ji a kauyuka zai ragu in Allah yarda.
Jim kaɗan bayan kammala gabatar da kasafin, Honorable Mahmud Lawal Bola Ige, mai wakiltar mazaɓar birnin Zaria kuma shugaban kwamitin ilimi na zauren majalisar.
Ilimi shi ɓangaren da fi kowane ɓangare ba da kaso mai yawa a kuɗi. In mun lura, ilimi shi ne ke bambanta karkara da birni, yake bambanta hankali da rashin hankali, yake kuma sa al'umma zama cewa suna da tsari, kuma yake kawo ci gaba. Shi mai girma gwamnati zai tabbatar ɓangaren ilimi an ba da fifiko, inda 'ya'yan kowa da kowa a jihar Kaduna su shiga makaranta. Ba maganar ɗan talaka, ba maganar ɗan mai kuɗi, ba maganar ɗan sarki, ba maganar ɗan bawa. A'a, ana maganar ilimi ne ingantacce a jihar Kaduna.
Kasafin na shekara mai zuwa na 2024 ya ware kashi 25 cikin 100 a fannin ilimi da kuma kashi 15 cikin 100 a fannin kiwon lafiya. Daga zauren majalisar dokokin jihar Kaduna, Shaba Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.